أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi bayani akan waƙi'a ta Ashura, wanda kuma babban baƙonmu wanda yake gabatar mana da wannan shiri ɗin shine a Sheikh Abdulrahman Adam. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Abdullahi.
To malam, muna muku barka da isuwa.
Sannan kuma Malam Abdullahi.
Alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri ɗin kamar yadda kuka saba, kuma muna ƙara isar da ta'aziyya zuwa gare ku baki ɗaya dangane da wannan haditha da ta sami ɗan gidan manzon. To za mu tafi wajen malam domin ci gaba da inda muka tsaya, bayani akan maganganu ko kuma risaloli ko saƙo message wanda Yazid ɗan Mu'awiya yake ta aika wa gwamnansa na Madina a wannan lokaci, na ganin cewa an ba da bai'a ko ta halin ƙaƙa da sauransu. Insha Allah malam, mun sake dawowa zuwa gare ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu. Malam Abdullahi, kamar yadda kuka ambata, har yanzu muna cikin ko kuma mun tsaya daidai gabar da ta kasance yadda ya kasance gwamnatin Yazidu ta fara, wa bilkhusus ɓangaren da ya kasance ya fara mu'amala da waɗanda ba su yi masa bai'a ba tun lokacin mahaifinsa Mu'awiya, kuma wa bilkhusus abin da ya shafi ɓangaren mutanen Madina, sannan kuma wa bilkhusus inda ya kasance ga jagororin mutane ko dattijan mutanen Madina, inda ya kasance ya fi mai da hankali a cikinsu ɗin ma akan abin da ya shafi Imam Hussein, wanda hakan zai tabbatar mana ta yaya ya fi karkata da komawa ga lamarin Imam Husaini, saboda a cikin wasiƙunsa idan muka duba za mu ga cewar shi yake fara ambata.
Allah ya
In ya tura wa Walid ɗan Utba, za ka ga cewar a cikin wasiƙun da muka ambata guda biyu shi yake fara ambata a cikin waɗanda dole dole a karɓi bai'ar su, in kuma ba su yi ba ya kasance an ɗauki mataki wanda matakin da ya ambata na kisa, sannan kuma a tura musu da kawo kansu. Hakan ba kuma yake nunawa ba sai dan ya san matsayi na Imam Husaini a ciki a gurin Allah da shari'a da kuma abin da fiyayyen halitta ya ban mana, da kuma yadda ya kasance al'umma wannan lokaci ɗin, ko ba duka ba, ya kasance Imam Husaini yana da waɗanda ya kasance suna tare da shi kuma a shirye suke ya kasance sun iya kasancewa tare da shi har ya iya samun wannan mansibi ɗin wanda Allah ya tabbatar masa da umarni na fiyayyen halitta. Wanda ire-iren waɗannan ɗin sun sha faruwa a lokuta zuwa lokuta, sunna ce wanda ta kasance tun kafin Imam Husaini, abin da ya shafi Imam Ali har Imam Hassan har zuwa kansa da kuma waɗanda ya kasance sun zo bayansa, bayan Imam Husaini kenan. Wanda a cikin wasiƙu ɗin mun karanta yadda ya kasance ya yi ta ta'amuli da Imam Husaini. Za mu kawo waɗansu guda biyu daga ciki ba don komai ba domin ya ƙara tabbatar mana da nuna yadda ya kasance shi Yazidu ya ci gaba da ta'amuli, ya ci gaba da mu'amala da Imam Hussein akan cewar dole sai ya yi wannan bai'a ɗin ta irin wannan hanya ɗin wadda take fito da ainihin wane ne shi Yazidu, kuma ya yake mu'amala da mutanen da yake ƙoƙarin jagoranci akan wannan hanya ɗin da ya ce zai kai su, zai jagorance su akan turba ta addinin musulunci tare da Komawa ga masdari na shari'a domin ya kasance ya ci gabatar da al'amuransu bisa koyarwar wannan masadar ɗin na shari'a. Wanda abin da ya rage mana da mu da masu kallon ma'auna ayyukansa da faɗaɗɗukansa a ƙawal ɗinsa kenan, muga cewar shin suna yin daidai da abin da yake iddi'ai na cewar shi shugaban musulmi da musulunci ne, ko kuma shugaban muminai ne, ko kuma ba sa yin daidai.
Na.
Ya ci gaba da cewa mutane sai suka wa Yazidu bai'a, da ma'anar cewa sun masa bai'a tun a Sham. Kaga wannan daman ya gabata tun lokacin mahaifinsa.
Eh. Are.
To sai ya kasance bayan ya samu mulki bayan wafatin mahaifinsa, sai ya rubuta wasiƙa da shi da Abdullahi ɗan Amru, wanda ake nasabta shi zuwa 'ya'yan Amir. Suka rubuta wasiƙan nan izuwa wane ne? Izuwa Walid ɗan Utba ɗan Abi Sufyan, lokacin yana gwamna a Madina kenan.
Na'am.
Sukan ce masa a cikin wasiƙa ɗin ya kira mutane zuwa ga bai'a.
Wato hankali yanzu ya koma Madina kenan, tunda ita Sham an riga an kama ta.
Ai dama ita Madina ita ce tafi tun lokacin mahaifinsa ba.
Na'am, ahsant.
Ya kira mutane zuwa bai'a, zuwa ga bai'a, wanda dama mun yi magana a nan guri din, bai'ar da Yazid yake so a nan guri din, wadda ta sha bamban da ta mahaifinsa, shine ta kasance wannan bai'a din ta kasance a dokance rasmi, sannan kuma ta kasance kowa ya sani bisa shaidar kowa akan idon kowa.
Mhm. To. Fi'iliya, eh. Mhm.
Amma lokacin da mahaifinsa ya samu wannan bai'a din, mun yi bayani, ya kasance ta hanyar yaudara ce da ya bi, wanda lokacin da aka yi zama a na'am, aka yi zama a masallaci na Madina, wanda Imam Hussein shi kansa ya ba wa mutanen Makka cewar yaudarar su ya kamar yadda ya kasance su ma ya yaudare su.
Ya tilasta. Mhm. Mhm.
Sai ya ce bayan ya ce ya nemi bai'ar mutanen Madina, suka rubuta masa a cikin wannan wasiƙa ɗin.
Mhm.
A ci gaba da wasiƙa ɗin yake cewa ka fara da wujuh, su ne fusakun Quraysh.
To, manya-manya dattawa.
Kaga kenan da ya fara da fusakun Qurayshawa a ita Madina ɗin.
Aha. Aha.
Sannan ya ce waliyakun au, sannan ya kasance na farkonsu a cikin ma Qurayshawan.
To, kaifiyar da sai an bar.
Na farkonsu a cikin Qurayshawan wanda zaka fara da shi shine Hussein ɗan Ali ɗan Abi Talib. A cikin Qurayshawan ma sannan ka fara da Imam Hussein ɗan Imam Ali kenan.
Na'am. To. To.
Wannan kaga yake yin nuni da cewar dukkan hammu da gam ɗinsa, duk abin da ya fi mahimmantarwa,
Wai ce ba alfarman ma'aiki ba kenan balantana.
na'am, duk abin da ya fi gaba, ya fi mai da hankali a kai shine Imam Hussein.
Eh, yanzu su ake, eh. Mhm.
A tunaninsa da abin da yake sawwarawa shine idan ya sami Imam Hussein zai samu Qurayshawa, zai samu ahali na Imam Hussein da ahali da dangi na fiyayyen halitta, ahali na fiyayyen halitta, sannan zai samu Qurayshawa bisura amma, sannan kuma zai iya samun Madina gabaki ɗaya.
Za kowa zai miƙa waya. Mhm. Za su rufa baya, eh. Mm.
Don haka idan ya samu Madina zai kasance duka saura ɗin wa'annan ba wani abu ba ne a mahangarsa.
Mm. Mm.
Kaga wannan yake ƙara fito mana bisa waccan wasiƙoƙin guda biyu da kuma wannan yanda ya ambaci sunan Imam Hussein bayan ya ce a fara da ya kira mutane gaba ɗaya, sannan a fara da Imamu, a fara da Qurayshawa, sannan kuma a cikin Qurayshawan shine ya fara da Imam Hussein.
Na'am. Mm. To.
Yake tabbatar mana da wa'ancan wasiƙun guda biyu wanda za mu ga cewar a duka a farkon su yana cewa Huz Husainan. Shi duka daga cikin Imam Husaini, duka a cikinsu da Imam Husaini yake farawa, wanda kuma yake cewa a karɓa cikin ƙarfi, sannan kuma ga irin in yaƙi bai ɗauki wani mataki bayan mataki ba wanda ya tabbata a shari'a an samu irin wannan halal na rashin fahimta tsakanin mutane guda biyu, sai ce kawai ya kasance an sare kansa kuma an turo masa da wannan kan, wanda muka yi bayani jiya cewar a ina ne a shari'a ta tabbatar da haka, sannan kuma a ina ne a shari'a ta ce idan an yi haka ɗin ma an ɗauki irin wannan hukuncin a ɗauki kai a kai shi wani guri.
Inna lillahi. Inna lillahi. La hawla wala quwwata illa billah.
Sannan kuma shin abin da Imam Husaini ya yi na ƙin yin bai'a ɗin, muƙaddara ma a mahallinsa yake, shi duka ya cika sharɗai shi Yazidu, Imam Hussein ne ya kasance bai yi masa bai'a ba.
Inna lillahi.
Shin ƙin yin wannan bai'a ɗin ta wadda Imam Hussein ya yi ya tabbata a wani gurbi a cikin hukunci na masda wanda suka tabbata cikin masadar na shari'a na cewar hukuncin da za a yi wa Imam Hussein shine wannan ko kuma babu?
Yaƙi. Mhm. Mhm.
Wanda duk yana da alaƙa da ya kasance an karanci tarihi, an karanci shaksiyar Yazidu domin ya kasance an samu amsa wa'annan tambayoyi ɗin.
Mhm.
Ƙari akan haka, kamar yadda ya kasance da nassi da ya zo daga gurin Yaƙubi, yake cewa shi Yazid yake cewa Walid, Cewar
To. Wato wannan littafi ne na 'yan uwan mu Ahlus Sunna kenan.
Wannan masadir ne wanda suka zo ne wanda suke tabbatar da cewar ga yanda mu'amalar Yazid ta kasance da Imam Husaini.
Yaqubi.
Yake cewa idza ataka kitabi, idan ya kasance rubutuna, wannan rubutun nawa ya zo maka, ka zo da Imam Husaini da Abdul da dan Ali, sannan da Abdullahi dan Zubair, ka karɓi bai'ar su gare ni, Ko kuma ka karɓa min bai'a daga gare su.
To.
Sai yake cewa idan suka ƙi, imtana'a, idan suka ƙi, to ka daki wuyayensu.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga yake ƙara tabbatar mai da wayancan ruwayoyi ɗin guda biyu. Sannan bayan ka daki wuyayensu, bi ma'ana ka sare wuyayensu.
Wato mana afwan gata mana. A nan ciya shine za mu iya cewa wani irin hau ne da hawan gwamnati ka fara zubar da jini.
Na'am.
Misali ai wannan hau ne misali, kawai ba albarka cikin abin ko kuma me za mu ce.
Da dai rashin komawa ga menene koyarwa ta shari'a. Wannan shine ake a zahiri.
La hawla. Na'am.
Sai ce masa idan ka kashe su ko kuma ka daki wuyayensu, ka turo min da kawukansu.
Inna lillahi.
Sannan ka karɓi bai'a ta mutane. Sannan duk wanda ya ƙi ba da bai'a a cikin su wa'annan mutane ɗin,
Na'am.
duk wanda ya ƙi ba da wannan bai'a ɗin, ka tabbatar masa da irin wannan hukunci ɗin. Wani irin hukunci?
To.
Irin hukuncin da zai wa Imam Husaini da kuma shi Abdullah dan Zubair.
Ya sauran jama'a.
Ya daddatsa kawukansu, ya rarraba kawukansu daga gangan jikinsu, sannan ya tura masa wa'annan kawuka ɗin. Sai ya ƙara masa da cewa da shi kansa Imam Hussein ɗin da Abdullahi dan Zubair, duk idan suka ƙi, ka turo min da kawu, ka yi ga abin da za ka yi na neman bai'a, sannan idan suka ƙi, ka raba kawukansu da gangan jikinsu, sannan ka turo min da kawukan nasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A daidai nan Malam Abdullahi, abin da malam yake so ya nuna mana a nan guri ɗin, ya kawo mana madmunin ruwayoyi na Imam wanda suka tabbatar da nassosi rubutun Ma'awi Yazidu zuwa ga Imam Hussein, zuwa ga Walid, wanda yake so a ɗauki mataki akan Imam Hussein na neman bai'arsa, da idan ya ƙi ga matakin da za a ɗauka, kuma idan aka ɗauki shine na sara kansa, sannan kuma idan aka samu wannan, in aka sara wannan kan nasa, a ɗauki wannan kan nasa ya kasance an kai masa.
Gwamna.
Wa'annan ya kawo su da shakali da masdarori ta hanyoyi daban-daban wa'anda za su tabbatar da menene aikin Yazidu ga Imam Hussein. Wannan nukuta ta farko. Domin menene? Domin ya kasance dukka a cikin wa'annan ruwayoyi din ko kuma hanyoyin da aka samu wannan aqwal din ta risala ta Yazidu, za mu ga cewar sun yi tarayya a cikin wa'ansu nukutoti kamar haka. Na farko dai, wannan dukansu wasiƙu ne. Na biyu, wasiƙu ne waɗanda ya kasance duka sun zo daga gare shi, daga wa? Daga shi Yazidu. Ko dai ya kasance shi kaɗai a cikin ruwa ɗin an ambace shi, ko kuma wani lokaci ɗin ya kasance an ambace shi da shi da wani. Kamar a cikin ruwaya ta uku mun ga cewar an ambace shi ne da shi da menene, da shi an ambace shi da shi da Abdullahi dan Amru. Kaga dai a ciki dai akwai shi, kaga ta yi tarayya a nan guri ɗin. Na uku, sai ya kasance dukkanin wasiƙoƙi ɗin suna zuwa ne zuwa ga Walid dan Utba, wanda dama an tabbatar da shi ne gwamnan Madina. Na huɗu, sai ya kasance dukkansu sun yi tarayya a gurin cewar me madmu, me sako na farko a cikinsu shine ya kasance a karɓi bai'a da gurin Imam Husaini. Na'am, a wayansu gurare din, a wasu wasiƙu din suna zuwa da Imam Husaini da wasu mutum biyu ko kuma wani mutum ɗaya, kamar wannan ruwaya ɗin ta ƙarshe kawai da Imam Husaini ne da shi da Zubair. A wani ruwaya ta kusa ta ƙarshe da shi da Imam an ambaci cewar a karɓi wasiƙa, a karɓi bai'a ne daga gurin al'umma, amma ya kasance an fara da Imam Husaini. A wayansu ruwayoyi biyu da muka karanta jiya suna yin nuni da cewar Imamu Husaini na farko, sannan wa'insu mutum biyu ko uku sai ya kasance sun biyo bayan su. Abin da yake da gayar muhimmanci shine dukkanin cikin wasiƙoƙi ɗin menene akwai Imamu Husaini, wanda a wayansu wasiƙoƙin za ka ga ba akwai wani babu wani, akwai wani babu wani, amma a duka cikin su sai kasance akwai Imam Husaini shi tabbatacce.
Shi Imam Hussein an yi tawaturi, eh.
Eh, shi shaman shine kuma menene mahallin bahasinmu.
Na'am. Shi ne. Na'am.
Nukuta ta gaba, sai kasance matakin abin da ake saƙon wasiƙa ɗin wadda ake so a kai gare ta shine, ko mun ambata, shine ya kasance bai'a ake nema.
To.
Saƙon guda ɗaya ne, shine bai'a ake nema. Duk a cikinsu babu wani saƙo wanda ba menene ba, ba bai'a ba, kawai bai'a ake nema.
Na'am. Eh.
Kaga kenan yana ta ƙara tabbatar wannan duka wannan inda suka yi wa'annan ruwayoyin suka yi tarayya, suna ta ƙara tabbatar mana da tabbatuwar wannan saƙon zuwa ga Imam Hussein, wanda ba za a iya menene inkarinsa ba. Abinda malamai shine abinda malaman usul suke cewa tarakumul ihtimalat, abubuwa da yawa su yi ta taruwa su yi ta taruwa domin tabbatar da wani abu da ake so a tabbatar da shi.
Na'am malam. Na'am malam. Malam.
Nukuta ta uku ta gaba shine ya kasance bayan an nemi bai'a din ana so a ambaci ko kuma ana so sai yake ba da usulubin yadda za a karɓi bai'a din, na cewar menene babu wata rukhsa a ciki, a yi da shidda da makamantan irin wannan.
Da kuma marhala ta gaba in ba a ba da ba ya da.
Na'am, eh, ai ita ce za mu zo a wannan marhala din.
Na'am.
Sai yake yin nuni, na'am, a cikin ruwayoyi guda biyu na farko ya ba da lafazinsa, ya shi ya yi nuni zuwa wannan, saboda ya ambaci menene da shidda, babu rukhsa da makamantan irin wannan.
To.
Kaga ya nuna cewar a tsananta kuma babu wani sauƙi a ciki.
A tsananta ta hanyar tsanani. Eh.
Na'am, a cikin ruwayoyi biyu da suka zo baya mafhumin rashin lafazi sare bai zo akan cewar menene a karɓa cikin menene ba, cikin ƙarfi ba, amma akwai mafhumin waɗansu ibarori ɗin da suke yin nuni cewa a karɓa cikin ƙarfi ba tare da menene ba, ba tare da sassauci ba.
Na'am malam. Dabarori. Sassauci.
Kaga a daidai nan kuɗin nan guri ɗin ma ruwayoyi ɗin gaba ɗaya menene sun yi wannan tarayya ɗin akan abin da yake yin ta yanda yake bayyana irin salo da manhaji da usulubin da za a karɓi wannan
Bai'a.
bai'a ɗin. Nukuta ta gaba sai yake yin nuni a dukkanin cikinsu yanda yake yin nuni da cewar a karɓi ba idan an ƙi karɓi, an ƙi ba da wannan bai'a ɗin, to ga matakin da za a ɗauka na cewar shine a kashe, a raba jiki da gangar jiki, a raba kai da gangar jiki, mataki dai na kisa na ƙarshe shine za a ɗauka.
La hawla wala
Wanda a daidai wannan nukuta ɗin shine muka tsaya akan ta jiya cewar shin wannan mataki ɗin akwai irinsa a shari'a wadda yake iddi'ain cewa yana kiran mutane zuwa kai ko kuma babu?
quwwata.
In akwai irinsa, shin irin idan akwai irinsa a shari'a, shin wannan maurid ɗin irin guraren da ya kasance shari'a ta ce a ɗauki wannan mataki ɗin ne? Sannan kuma idan irinsa ne, shin shari'a ra'asan ta ce idan mutum ya ƙi, in ana kan maurid ɗin ne, guri ɗin ne, ra'asan ta ce mutum kawai idan ya ƙi to babu waɗansu marahil da za a bi kafin a zo kan wannan marhala ɗin, babu waɗansu matakai da za a bi kafin a zo kan wannan marhala ɗin?
A datsa kan mutum.
Wanda a cikin wayannan ruwayoyin da makamantansu ba mu ga cewar Yazid ya bi waɗansu marhaloli kafin ya zo kan wannan marhala ɗin ba. Sannan kuma shi gaba ɗaya Imam Hussein da ya kasance ya yi irin wannan aiki ɗin na ƙin yin bai'a, waɗanda shi Mu'awiya da makamantansa suke ganin cewar matakin shine a ɗaukar wannan hukunci ɗin na kisa a kansa, shin yana daga cikin irin maurid ɗin da ya kasance a ɗauki irin wannan hukuncin akan Imam Hussein ko kuma baya ciki? Wanda ya duka irin wannan ya kamata ya kasance an yi bahasi ne ɗaya bayan ɗaya domin ya kasance duka da dukkanin juz'iyyat ɗinsa da dukkanin ɓangarori ɗin, domin a tabbatar da waɗannan abubuwa ɗin, ko kuma a tabbatar da wannan hukuncin da ya kasance Yazidu ya ɗauka akan Imam Hussein ko kuma akan ƙin yi masa bai'a, a ganin cewar shin a mahallinsa yake ko ba a mahallinsa yake ba. Idan ya kasance tabbatuwarsa a mahallinsa ko kuma rashin tabbatuwarsa a mahallinsa, shi yake zai ƙara fito mana da wane ne Yazidu, na cewar shin ya dace da wannan mansubi ɗin, kuma abin da yake so ya tafi da al'umma a kai daidai ne ko ba daidai ba ne. Sannan kuma ya tafi da su, idan daidai ne kenan, ya tafi da su akan wannan manhajin na daidai ko kuma bai tafiyar da su akan manhaji na daidai ba, ta yadda zai kasance zai zama mana yanzu abin koyi ko kuma ba zai zama mana abin koyi ba, wadda natijar da za mu kai ta ƙarshe ita za ta hukunta haka. Nukuta ta uku ta gaba, afwan, ta ƙarshe, shine yadda ya ba da sakamakon aikin da za a yi na share kan Imam Husaini da waɗanda ya ambata, shine na cewar wannan sakamakon aikin da ya ce a yi na cewa a ɗauko masa kawukan da a wa'insu ruwayoyin ya nuna kan Imam Husaini, a wa'insu kuma abubu a wa'insu gurare ɗin da sauran mutane ɗin, na cewar a ɗauki kawuka ɗin a kai masa.
Na'am. La hawla.
Shin shi wannan a ɗauki sauran kawuka ɗin a kai masa, wanda za mu ga cewa duk a cikin ruwayoyi ɗin yawanci wannan ko dai da ibara wadda take a bayyane ya bayyana haka, ko kuma ya kasance mafhumin ibara ɗin yana yin nuni zuwa haka, cewar a ɗauke shi a kai masa. To wannan shi me ma'auni, me mataki, da wani dalili Mu'awiya ya dogara Na yin haka? Shin afwan Yazidu, shin a magabata a shari'a ko a nassi na shari'a ko kuma a magabata waɗanda suka gabace shi a wannan mauridin da yake cewar zai jagoranci musulunci da musulmi, akwai wanda ya tashi da irin wannan ko kuma babu, ko shi ya fara?
Yazidu.
Sannan kuma meye mahanga da koyarwar shari'a akan haka?
Tunda akwai wasu kalifofi sun gabata.
Ahsantum, da kuma waɗanda suka zo a bayansa, wanda kuma za mu ga a taƙaice Mu'awiya, afwan Yazidu, sai da ya tabbatar da haka din.
Na'am. Inna lillahi.
Wanda kaga wannan yake tabbatar mai da dukkan abubuwan da suka zo a ruwayoyin nan haka suke. Yazidi ya tashi da wa'annan dukansu menene?
Da
Kalamai ne, wasiƙu ne, alfaz ne, ibarori ne wanda suka tabbatar daga menene? Daga Yazidu. Saboda menene? Mun ga yayi tamfis ko ba a daidai wannan lokaci din ba, a ƙarshen rayuwar Imam Husaini sai da aka kai ga wannan natijar dai, sai da aka raba kan da gangar jikin sakamakon rashin kin yin wannan bai'a din, kuma aka ɗauki gangar, aka ɗauki kan, aka yi tafiya da shi mai nisa ta kwanaki daga gari zuwa gari, da ma'anar cewa dai abin da ya tabbata a cikin wannan ruwayoyi din sai da aka yi menene?
la hawla quwwata.
Tamfis din, sai aka aiwatar da shi, aka aikata shi.
Na'am.
Yanzu idan muka dawo, Malam Abdullahi, za mu ga cewar ya shi kuma
Walid.
Walid ya kasance ya karɓi wannan saƙonni.
To
Kaga tun zuwa nan guri din mun ga adadin ruwayoyi da suka tabbatar da menene?
aika wasiƙu.
Saƙon Yazidu zuwa ga Walid domin ga ya tashi da wani aiki da yake so yayi akan Imam Husaini, wanda dukkansu sun yi ishtiraki, sun yi tarayya akan wasu nukutotsi da dama waɗanda suke tabbatar da wannan saƙon an yi shi ya tabbata kuma an yi gudanar da shi.
Isa shi Walid.
To yanzu shi Walid ya kasance ya yi mu'amala da wannan saƙo ɗin.
Asad. Na'am malam. Malam muna godiya sosai.
Afwan.
Amma na nuni da lokacin tafiya hutu yayi insha Allah.
Khairan.
To masu kallo, lokaci ya kawo jiki na tafiya hutu. Za mu tafi, idan mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawowa kuma muna fatan ana bibiya da kuma jin bayanai da malam yake yi mana dangane da irin matakai da kuma aika wasiƙu zuwa gwamna na Madina domin ya tashi da wani aiki wanda shugabansa ya aiko masa daga Sham, wato shine Walid bin Utba. To akar makalla, kafin mu je ko mu je amsa ɗin nan, misali ko zai yi a taƙaice shi mu ji cewa shi wannan Imam Hussein a taƙaice, shin ko akwai wasu fadaloli da kuma wasu makamai da manzo Allah ya ambata dangane gare shi har ya zama cewa al'umma sun manta da su, har ya zama yanzu an yanke mishi irin wannan hukuncin kisa, an yi irin wannan hukunci kenan wanda har jinin shi ana ganin ma ba komai da dukkan wanda bai ba da ita wannan bai'a ba. Ko akwai wani matsayi ko kuma wasu fadaloli da manzo Allah ya ambata kakansa kenan shi Imam Hussein ke wanda har an manta da su a taƙaice kenan insha Allah.
Malam Abdullahi, shi abin da ya shafi Imam Husaini,
Na'am ga malam.
batun cewar yana da matsayi, wannan abu ne wanda ya kasance musallam, abu ne wanda ya kasance an sallama masa a dukkanin madaris ko kuma a dukkanin waɗansu makarantu ko kuma a dukkanin waɗansu mazhabobi ko kuma a gurin wasu makarantu ko waɗansu malamai.
To makarantu. Na to
Wani abu ne wanda ya kasance musallam.
na'am.
Na'am, matsayoyinsa za mu iya raba su kashi biyu. Zai iya kasancewa matsayi wanda ya kasance yana da su kuma kowa ma zai iya menene?
To samun su.
Zai iya samun su, ba maki da juhudi da makamantan irin wannan.
Eh na'am.
Amma akwai wani matsayoyin da ya kasance ya keɓanta da su, da shi da ire-irensa wanda ya kasance Allah ya keɓance su da wannan matsayi ɗin.
Matsayi to ga wata malam.
Amma kafin mu je ga ambaton wasu daga ciki waɗanda suka zo daga da nassi na Alƙur'ani ta hanyar fiyayyen halitta da kuma nassi na sunna daga shi fiyayyen halitta, wa'in matsayoyinsa bai kamata ba wai an manta da su ba ne har ya kasance an kai ga wannan matsayi ɗin.
Sallallahu na sallallahu alaihi wasallam.
A'a, sanin su ne ma ya kasance an kai ga wannan matsayi ɗin, domin ya kasance dole dole sai an halafa musu saboda menene?
To
Tabbatar da su akan shaksiyar Imam Husaini shi yake nuni da cewar yanzu ba wanda ya cancanta da wannan matsayi ɗin sai Imam Husaini. Ba wai sun manta ba ne.
Allah.
Wa bil khusus Na'am, wa bil khusus kamar yawwa, wa bil khusus shi irin shaksiyar Yazid da wanda suke tare da shi, bal ma da waɗansu afrad al'umma na gama gari waɗanda suke rayuwa a wannan lokaci din.
To ba an manta. Ana yaƙi da su ne kenan. Eh, tunda wannan lokacin ai sahabban duk suna raye. Na kuma sun ji daga manzon Allah ɗin.
Na'am, duk suna raye, sun sani. Bal ma shi kansa Imam Husaini daga lokaci zuwa lokaci yana tunatar da su wane ne shi, menene haƙƙinsu da yake, menene haƙƙinsu da yake kansa, menene haƙƙinsa da yake kansu, menene umarnin Allah ta hanyar fiyayyen halitta a kansa, menene umarnin Allah ta hanyar fiyayyen halitta a kansu, wanda kowanne akwai abin da yake Allah ya ɗora masa wanda zai tashi da shi.
Mhm. Allahu akbar. Na'am. Allah. Na'am, a kansu. Eh. Allah. Mhm.
Shi ɓangaren Imam Husaini akwai wazifar da Allah ya ɗora masa ne ya tashi domin isar ko kuma ci gaba da wanzar da saƙon shari'a ta hanyar fiyayyen halitta domin kar al'umma ta kasance ta kauce.
Mhm.
Bi ma'ana maza, wazifar irin wazifar fiyayyen halitta ta hanyar kira da irshadin al'umma da tabbatar da su akan wannan manhaji din na shari'a, wazifar Imam Hussein ce.
Mhm. Eh. To.
Don haka yake ƙoƙarin ya isarwa da mutane domin ya kasance sun karɓa da kansu.
Wato kawo hadisa saƙalaini kenan. Na'am, gatu.
Na'am, sun karɓa daga gare shi.
Mhm. Ahsantum malam.
Su kuma suna da wazifar da ta hau kansu ko kuma haƙƙi na Imam Hussein a kansu shine ya kasance sun koma zuwa gare shi, sun karɓa daga gare shi, sun yi imani da abin da suka karɓa daga gare shi, sannan kuma akai marhala aiki domin kasancewar sa'adar su, duniyar su da lahirar su.
Mhm. Ahsantum malam.
Wannan idan ya kasance da za a bar wannan a mahallinsa, zai kasance menene?
Eh.
Babu wanda ya kyautu yake da aulawiyya da dacewa da salahiyyar ya jagoranci al'ummar musulunci da musulmai sai shi Imam Husaini.
Na'am. Allah.
Don haka sai ya kasance a zahiri, a bayyane, a fili, bisa ilimi da basira, sai ake ta ƙoƙarin sai an kawar da wannan dukkanin wannan haske ɗin da dukkanin martaba da dukkanin daraja da ta tabbata ta hanyar fiyayyen halitta, sai an kawar da ita.
Mhm. Hasken ko kuma eh. Mhm. La hawla quwwata.
Sannan domin ya ta yaya za a kawar da ita idan ya kasance an kawar da ambato na Imam Husaini? Ta yaya za a kawar da ambato na Imam Husaini?
Mm.
Shine a kawar da gabaki ɗaya shaksiyarsa.
La hawla quwwata.
Wannan abin da suke sawwarawa a cikin kwakwalensu kenan.
Na'am. Wato afwan gata malam, idan na fahimci a nan, kamar ita kawara kala biyu ce.
Na'am.
Kamar baya kun ambata mana cewa bayan da shi Mu'awiya, wato mahaifin Yazidu kenan, bai samu yadda yake so ba 100%, sai zama ya fara ƙirƙiro wasu hadisai na ɓata shakasiyar shi.
Na'am. Na'am.
Wannan ɗai kenan. To shi yanzu ɗan da ya zo Yazidu kenan, shi kuma yanzu wanda ba wannan ba ne ya dame shi.
Na'am, akwai kuma shi ba ta wani gabaki ɗaya yake so ya kawar da menene shaksiyar shi Imam Hussein kenan.
Na jasadiyya ɗin shi. Allahu akbar.
Don haka a nan guri ɗin amsa za mu iya cewa, ko kuma nukutar da kuka ambata na cewar wannan darajojin nasa ba a san da su ba ne har aka kai wannan marhalar na cewar ake so a zubar da jininsa.
Na'am malam. Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
Wannan za mu iya cewa a daidai wannan lokaci ɗin, a wancan zamani ɗin, bil khusus waɗanda suke ƙoƙarin zubar da jini ɗin nasa ba su sani ba ne, a'a sun sani ne, sannan kuma suna ƙoƙarin su yaƙi wannan darajoji ɗin nasa ta hanyar kawar da shi, domin idan har aka san darajojinsa to za a yi riƙo da shi, kuma za a fahimci cewar shi ne ya dace da wannan mansibi ɗin ba su ba.
Eh. To. Allah. Allah. Mm.
Su kuma wannan mansibi, wannan matsayi ɗin da wannan bigire ɗin da wannan girman da sarautar suke so, don haka sai ya kasance sai sun kawar da shi.
Mhm. Komi za su iya yi, eh.
Domin ai a wa'yansu lokuta ɗin suna ambatan cewar ka su wannan abin da kakansa ya zo ya kawar da su lokacin jahiliya kenan, su suna ƙoƙarin wannan suke so he sun dawo da shi.
To. Wato sai irin su Abu Sufyan da sauransu.
Abin da yawwa, abin da kakanninsu suka yi, ko kuma irin yadda ya kasance mahaifin Imam Husaini ya kawar da rayuyyukan kakanninsu domin tabbatar da manhaji na musulunci da al'ummar musulmi, to su suna so wannan abin da kakan Imam Husaini ya yi da mahaifin Imam Husaini ya yi, to he sun kawar da wannan, sun dawo da ainihin abin da suka gada daga kakanninsu kafin zuwan fiyayyen halitta da kira na fiyayyen halitta.
Mhm. Mm. Mm. Na'am. Eh. Ya Allah. Musulunci, na'am. Ya la hawla quwwata. To wato malam, afwan gata malam.
Wannan ɓangaren, na'am.
A nan kenan idan mun fahimci duk abin kamar kowa da akwai manhajin da yake so ya tabbatar.
Na'am, akwai mana, na'am, sun zo da usulubi akan ko kuma wani manhaji da wata fuska wanda ya kasance fiyayyen halitta ya tafi ya bari, amma wannan ba shine hadafin su ba.
Na'am. Eh. Eh.
Saboda menene? Sun yi amfani da haƙƙ ne ko kuma da gaskiya ne domin tabbatar da menene? Batil.
Batil.
Abin da suke ƙoƙari shine no, na'am, akwai abin da suke so su tabbatar, wanda hakan zai za mu tabbatar da haka din ta yadda ya kasance ayyukansu Da aqwal ɗinsu suna saba wa menene koyarwa ta shari'a, suna saba abin da fiyayyen halitta ya zo da shi, ya umarnin a cigaba da wanzuwa a kansa.
Na'am. Su shiga rigar musulunci amma kuma akwai abin da suke so su yi. La hawla quwwata. Mhm.
Na farko kenan.
Ahsant, ahsant.
Na biyu kuma za mu ga cewar ayyukansu a wa'yansu lokuta ɗin suna saba wa menene faɗinsu, aqwal ɗinsu. A nan za ka ga cewar sun faɗi ƙauli mai kyau, amma sai ya kasance ayyukansu menene ya saba wannan ƙauli ɗin.
To, eh, ya samu. To.
Kaga kenan cewar da suna son tabbata da wanzuwa akan koyarwar fiyayyen halitta da kira na fiyayyen halitta, to za mu ga cewar na farko ayyukansu ba za su saba da koyarwar fiyayyen halitta ba, ba za su saba da abin da fiyayyen halitta ya zo da shi ba na Ƙur'ani da sunna.
Mhm. Zai zama maɗabaƙa, eh. Mhm. Ƙwarai.
Da kuma za mu ga cewar dukkanin ayyukansu suna komar da shi zuwa ga koyarwa da manhaji na shari'a wanda fiyayyen halitta ya zo da shi da umarnin Allah ta hanyar wahayi.
Sosai. Koyarwa ta
Sannan na farko kenan. Sannan a wasu lokuta din ko da sun ambaci abu mai kyau, za mu ga cewar to ba zai saba menene da ayyukansu ba.
Allah. Ƙwarai.
Amma fa kam da yawa za ka ga cewar aqwal ɗinsu wanda daman suna son batil ne da shi, a zahirinsa haƙ ne, gaskiya ne, amma suna son batil ne da shi, sai ya kasance yana saba wa menene ayyuka ɗinsu.
Eh. La hawla wala quwwata. Inna lillahi. To Allah, malam muna godiya sosai da wannan ƙarin fito da wani ina.
Wannan a wannan ɓangare ɗin kenan. Jayyid. Amma idan muka koma kamar abu na farko, nukuta ta farko na cewar matsayi na Imam Husaini, wanda za mu ga cewar akwai matsayin da zai kuma iya cewa idan ka kalle shi wanda Imam Husaini yana da shi, za ka ga cewar mutum wa'yansu za su iya yin tarayya a cikinsa.
Mhm. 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 To.
Sakamakon wani matsayi ne wanda idan ya kasance mutum ya yi juhudi da wata inaya ta Ubangiji, sai ga mutum ya kai ya samu.
Mhm. Ya samu, ya tawo.
Amma shi ma a nan guri ɗin samu da sura ta gama gari kowa zai iya samu, amma akwai shi a cikin wannan sura ta gama gari din za ka ga cewar martaba martaba ce, saboda ya yi daidai da juhudin mutum da kuma irin manzilarsa da matsayinsa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Mhm. To.
Amma samun bi sura amma za mu ga cewar menene kowa zai iya musharaka, zai iya tarayya a ciki, kamar abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi sadaukarwa, abin da ya shafi shaja'a, abin da ya shafi wa'yansu matsayi wanda za ka ga cewar Imam Husaini yana da su, wanda kuma kowa ma zai iya tarayya a cikin wannan asalin samuwar wannan matsayi din.
Mhm. Kowa ma in ya dage. Mhm. Mhm. Eh, na'am.
Amma idan aka shiga cikinsa, sakamakon kowa ya yi daidai da juhudinsa, ya yi daidai da matsayinsa da martabarsa a gurin Allah da irin
Mhm. Na'am. Sa'ayin da yayi.
sa'ayin da ya da makamantan irin wannan, za ka ga cewar kuma martaba martaba ce, wadda martaba irin su Imam Husaini za ka ga cewar babu wanda ya kai ta.
Mhm. Eh.
Saboda menene? Saboda su Allah ya hukunta cewar a cikin koma menene wanda kowa zai iya yin tarayya a ciki, to cikin hikima ta Ubangiji ya ɗaukaka su, ya girmama su, wanda ba wanda zai iya kawowa martabar su.
Mhm.
Ko da kuwa wani zai iya yin musharaka, zai iya yin tarayya a cikin asalin samuwar wannan ita wannan martaba ɗin, wanda za mu ga haka kuma ya kamata a matsayin menene sakamakon su menene
Zai ɗan samu wani kaso. Na'am. Mhm. Su ne ƙudwa. Na'am.
shugabanni ko jagorori ko a'imma ko duka dai da me, ko da wata ma'ana mutum zai fassara na ita wannan al'umma din, wanda da nassi wanda ya zo daga Allah ta hanyar Jibril zuwa ga fiyayyen halitta ya tabbatar da haka, yana hukunta cewar a komai wanda zai nuna matsayi da martaba da kusanci zuwa ga Allah da nuna shaksiya wadda ta dace take da salahiyyar ta jagoranci al'umma ta kowane ɓangare, ta dukkanin ajiza, ya kamata ya kasance menene sun fi kowa.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
Wannan fin kowa din da ma'anar cewar domin ya fito da menene ingancinsu da salahiyarsu na cewar yanzu duk wanda bai kai su ba zai koma zuwa gare su ne. Amma idan ya kasance za a samu wani wanda zai fi su a wani ɓangare, to wannan salahiyyar ta komawa zuwa gare su ba ta kasance tana da ma'ana ba a nan guri din.
Eh. Na'am, wato da manzo yake cewa inni tarikun fikum thaqalain, kenan zai zama cewa ya aka yi manzo ya ce a koma ga wasu mutane wanda alhali akwai wanda sun fi su.
Na'am. Yawwa, kaga wannan ma'anar sa a nan guri din ba za ta fito ba.
Eh, to ga annan.
Cikin hikimar ya kasance sun fi kowa a cikin kowane ɓangare domin ya tabbatar da komawar al'umma zuwa gare su.
Mhm. Eh, eh. Koma, eh, na kamar Ƙur'ani misali, ai ba a samu inda akwai wani littafi wanda ya fi shi a gare shi ba.
Yawwa. Zafi da to ba za a ce a koma, ko da za a koma masa a wani wasu lokuta din wani yana da yanci da wani cewa tunda akwai wani wanda ya fi ka, to ya kamata in kai kasance na koma masa.
Mhm. Eh, na'am, na koma gare shi, ahsant.
To kaga to a irin wannan inda za a yi tarayya din, to su ma a nan guri din kuma to.
Mhm.
sun fi kowa a wannan guri ɗin. Kaga ko a nan inda ya kasance me nukutar da ina ce nukutar da ya kasance sun yi ishtiraki da sauran mutane shine ita tarayya din.
Ahsantum. To.
Amma akwai kuma a cikin tarayya din sai ya kasance sun fi sauran kowane mutane, wanda wannan fifiko din yana da akwai hikimomi da dama a cikinsa, da yawa a cikinsa.
Ahsantum.
Amma hikimar da take bayyane shine domin ya kasance mutane sun yi muraja'a, sun yi ruju'i zuwa gare su, domin a gurin su ne hidaya da shiriya wadda take, wadda suke Allah ya ɗora musu su yi wa mutane irshadinta, domin idan suka yi riko da ita sai suka yi ga sa'adar su duniyarsu da lahirarsu.
Zuwa gare su. Ahsantum.
Wannan ɓangare ɗin kenan. Amma ɓangaren da ya kasance kuma ba wanda
Shiga ya tarayya, eh.
zai shiga ciki gabaki ɗaya tun farkon abin nan shine yanda ya kasance silsilar da suka fito daga ciki, irin matsayin da suke da shi a gurin Allah, da kuma irin wazifar da ya kasance suke ɗauke da ita.
Eh. To. Ahsantum.
Yanda ya kasance silsila su silsila ce ta wanda ya kasance daga fiyayyen halitta, wanda ya kasance ba su da babu wani wanda yake da irin wannan matsayin na cewar yanzu kakansa misali fiyayyen halitta ne, ko kuma babarsa ta kasance ita ce shugaban matan aljanna, ko kuma Imam Ali da makamantan irin wannan, wanda daga fiyayyen halitta babu wani mai matsayi a zahiri da baɗini sai mahaifinsu.
Akwai wadda take eh.
To kaga ire-iren wannan matsayi din sai ya kasance ba su da babu wanda ya kasance zai yi tarayya da su a wannan ɓangare din.
Eh, shi. Na'am.
Sannan kuma su akan kansu matsayinsu a gurin Allah ta hanyar nasi na cewar da ɗaya daga ciki shine menene ismar da suke tare da suke da ita.
Na'am malam.
Sai ya kasance sauran al'umma wanda duk wanda ya kasance baya cikin su ko kuma bai tarayya da su a cikin wannan isma din ba, zai kasance menene ba shi da wannan martaba da daraja din da wannan girma din.
Wato kasancewa su kenan na rashin ma sai ba su yin laifi.
Na'am, ba su yi laifi.
Na'am.
Wannan laifi din kuma wannan laifi din kuma mutlak a cikin komai da komai, ba a yi istisna'i ba.
Ma'asumai, na'am malam. To ba a yi istisna a ce cikin kaza.
Na'am. Don haka duk wanda ya kasance ya tsaya, shi sa ma ai da nassi na Alqur'ani, afwan, da nassi wanda ya zo daga fiyayyen halitta yake cewa menene, kar ku gabace su, kuma sannan kar ku akkara, kar ku jirkinta daga gare su, da ma'anar cewa dukkan abin da za ku yi, ku yi ruju'i zuwa gare su, ku ga me suka ce, me suka umarce ku, me suka koyar da ku, me ya suka nuna muku, za ku tashi da wannan abin da ya kasance sun koyar da ku a lokacin muƙam, a guri na aiki ko kuma na faɗi.
Na'am. Na'am gata. To. Wato. To. Allahu. Taƙaddimu.
Kaga kenan wannan matsayi din na shaksiyar zatin su ba wanda zai taɓa tarayya a ciki.
Zuwa ya zo shigo ciki, eh, na'am.
Matsayi din su kenan wanda ya kasance Allah subhanahu wata'ala ya ba su cikin liɗifinsa da hikimarsa. Sannan kuma matsayi wanda ya kasance shi ma ba wanda zai ishtiraki shine wazifar da suke ɗauke da ita.
Tsant. To, eh.
Afwan, kafin mu je ga wannan wazifa ɗin da suke ɗauke da ita na uku na ƙarshe shine matsayin da suke ciki na wanda yake bayyana ismarsu, wanda ɗaya ne daga ciki yake yin hukunci, yake yin nuni mulazamar haka ɗin shine cewar duk wanda ya tsaya gaba gare su ko ya tsaya muƙabil ɗinsu ko kuma ya kasance ga su ga wani, mulazamar wannan isma ɗin shine cewar su ke da gaskiya, wancan ba shi da gaskiya.
Eh. To. Eh. Eh. Na'am. Allah.
Mulazamarsa.
Na'am.
Saboda menene? Saboda su dama suna da wannan isma ɗin, ba za su taɓa yin laifi ba, ba za su taɓa sabo ba, za su taɓa yin abin da koda da kuskure ne ko da ishtibahi ne, ba su taɓa yin haka ba.
Eh. Isma da eh ƙwarai. Na'am malam.
To don haka duk wanda zai tsaya gaba gare su ko muƙabil ɗinsu tsakaninsa da Mu'awiya, tsakaninsu kamar tsakanin Imam Ali da Imam Hassan da Mu'awiya, ko kuma tsakanin Imam Husaini da shi da Mu'awiya, duk da shi ma Imam Husaini ya yi sun samu wani ɓangare na rayuwa a wannan maudu'i din da Mu'awiya, sannan kuma wa bil khusus da Yazidu.
Wato kamar yadda aka samu jayayya kenan misali. To. Wai. Eh. Na'am. Ta fatara.
To duk inda aka samu wannan mulazamar wannan ismar din, ahsantu, a cikin Alƙur'ani.
To, eh. Eh, saboda waccan isma ɗin da Allah ya ba mu labari suna da ita, ita za mu auna.
Don haka mulazamar sa take yin nuni da cewar abin da zai tabbatar da wannan, ko kuma abin da zai biyo bayan wannan isma din, ko kuma abin da yake tabbatar da wannan isma din take tabbatarwa cewa duk inda aka samu ga ɗaya daga cikin su wanda shine Imam Hussein kamar misali kenan, ga kuma wani wanda ba su ba, wanda baya cikin su, zai kasance misali Imam Hussein ne akan gaskiya, wancan baya tare da gaskiya.
Ja in ja. Eh. Na'am. Ahsantum.
Na farko kenan. Na biyu, dukkaninsu su kuma tsakaninsu ba za a taɓa samun ɗaya ya tsaya gaba da ɗaya ba. Kar wani ya ce wai ɗaya zai tsaya gaba da ɗaya ko wani a'a, wannan dukkan abinsu, dukkan wannan isma ɗin tana tare da su, kuma ba za su taɓa tsayawa ɗaya ba zai taɓa tsayawa gaba ga ɗaya ba.
Allah eh. In tsatsi su ya su ne eh. Allahu akbar.
Saboda abu ne guda ɗaya su ɗin Gabaki ɗayan su, Malam Abdullahi, duk da wannan ba shine bahasin mu ba, gabaki ɗayan su, Malam Abdullahi, waɗanda suke da wannan manzila ɗin da wannan matsayi ɗin da Allah ya ba su, sun kasance misali abu ne guda ɗaya, daga nur, daga haske suke guda ɗaya.
Eh. Allah gata. Eh, na'am. Mhm. Mhm. Mhm.
Na'am, a zahiri za mu iya ganin su, wannan Imam Hussein ne, wannan Imam Ali ne, wannan Imam Hassan ne da makamantan irin wannan fiyayyen halitta.
Allah. Mhm. Mhm.
Amma menene? Abu ne zatin guda ɗaya ne, saboda menene?
Allah.
An samar da shi daga haske guda ɗaya.
Na'am.
Don haka sai ya kasance ba za a taɓa samun menene ikhtilafi ba, ko da da tasawwur ne a cikin wannan haske ɗin wanda ya kasance guda ɗaya.
Eh, tsakaninsu. Allah.
Don haka ba za a gaga batun cewar za a iya samun abin da ya faru tsakanin Yazidu da Imam Husaini, tsakanin ɗaya daga cikinsu, ko tsakanin Imam Husaini da Imam Hassan, wa iyaz billah, wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am. Mhm. Ahsant.
Amma a samu tsakaninsu da wani, wannan abu ne wanda zai iya yiwuwa.
Mm.
Amma wane ne yake da gaskiya? Dole ya kasance taraf ɗin da ya kasance yana da ma'auni ɗin wanda zai bambance mana wannan taraf ɗin da ya kasance ko ɓangaren da ya kasance yana da wannan isma ɗin, saboda ta hukunta cewar ba zai taɓa kaucewa ko zuwa da wani abu wanda ya saba wa shari'a ba, ko da da kuskure ne.
Ma'aunin da eh, eh. Ƙwarai.
Don haka ko da mutum ya gane ko da bai gane ba, wanda al'amuransu gabaki ɗaya su a bayyane ke, a bayyane suna yin mu'amala da hikimar kawo su shine ya kasance sun isar da wannan saƙo ɗin.
Ahsant malam. Mhm. Mm.
Isar da saƙo kuma idan ana so a kai ga hadafi na gurin, ya kasance hadafi din shine taraful muqabil din, wancan wanda ake isarwa da sako din kenan, ya fahimci sako din, to zai kasance cikin hikimar Ubangiji ya sa wa wanda yake da ɗauke da sako din ya iya bayyanar da sako din zuwa ga wanda ake so ya fahimci sako din.
Ce. Mhm.
Don haka ba zai taɓa yiwuwa ya kasance mutum sun isan mai da sako din ya kasance bai gane ba, sai dai ya kasance shi ko ya ƙi karɓa ko kuma ya kasance ya ƙi komowa zuwa gare su domin ya karɓi sako din.
Mm. Eh. Ya fa.
Don haka ba zai taɓa yiwuwa a ce mutum ya gane ko bai gane ba.
Na'am. Yace eh.
A'a, ya ma gane, ma damar ya kasance ya koma
Mm. Sai dai wani abu ya lulluɓe shi illa na son zuciya.
na son zuciya da sauransu.
Eh, na'am.
Dole ya kasance ya gane, ma damar ya kasance ya komo gurin da zai gane din.
Ya gane. Ahsant malam.
Don haka illolin da za su kasance ya kasance bai gane ba, ko dai ya kasance a gaya mai san zuciya ko atifarsa ta ƙi shi ya gane bayan ya gane din, ko ya ƙi karɓa abin da ya gane din ta hanyar yin aiki da shi ko wani abu makamancin haka bayan ya gane din, ko kuma ya ƙi yin muraji'ar gurin da zai gane da dukkanin sababi, ko dai ya kasance ko a hana shi ya koma gurinsu, ko kuma wani dalili dai ya ƙi komawa gurin da zai gane, sai ya kasance ya ƙi ganewa.
Ya takabbar. Eh. Mhm. Mhm. Ahsant.
Amma su cikin luɗufin da Allah, hikimar da Allah ya sa su a wannan guri din, ba zai taɓa zuwa ya kasance sun isar da wannan sako din mutum ya ce ya kasa ganewa ko kuma ya bai gane ba, ko kuma ya kasance, saboda idan ya kasance bai gane ba da sauransu, ba da wani dalili daga cikin waɗannan dalilai biyu din da muka ambata ba, zai kasance wa iyazu billah, zai kasance kamar takasiri daga taraf din su kenan.
Ahsant. Eh. Bai gane ba. Gane. Eh. Mhm.
Idan ya kasance kaga takasiri daga taraf din su, yake yin nuni da cewar rashin cancanta su, wa iyazu billah, rashin cancanta su akan wannan matsayi din domin isar da wannan sako din, wanda kuma duka sun girmama ga haka, saboda idan har ya tabbata akan su haka, zai kasance kenan kamar wa iyazu billah, kamar Allah ya ajiye wani abu wanda ya kasance menene ba a mahallinsa ba, wanda dukkansu ya ajiye su a mahallinsu domin cancantar su, domin za su iya isar da wannan sako din domin a kai ga hadafin shiriyar muƙabil din, tarafin muƙabil din da ake so ya kasance ya shiryu.
Eh. A wannan mahallin. Na'am.
Na'am, idan ya kasance shi bai karɓa ba ko bai dawo ya karɓa daga gurin da aka ce ya koma ya karɓa ba, wannan zai kasance ba takasir ɗinsu ba ne, ba rashin tsayuwa da abin da Allah ya ɗora musu ba ne, su wancan ne ya kasance bai yi ba.
Wato malam. Mhm.
Kuma mun ga misalsalai da yawa a cikin tarihi wanda yake yin nuni daga haka.
Mhm.
Mu ambaci abin da muka ambata a baya na yadda ya kasance Imam Hassan lokacin da ya yi sulhu da Mu'awiya, bai yi sulhu ba sai da ya sauke wazifarsa akan waɗanda suke tare da shi, kuma ya bayyana musu illa, ya bayyana musu saƙon da yake ɗauke da shi tare da natijar da za a kai gare ta, tare da illar da idan ya kasance ba a yi aiki da wannan saƙo ɗin ba.
Eh, ƙwarai sosai. Abin ba zai biyo ba.
Amma sai ya kasance menene, sun gane, kaga shi ya sauke wazifarsa kuma ya cancanci wannan matsayi ɗin ta yadda ya kasance ya yi musu bayanin da sai da suka gane.
Eh.
Kaga ba takasir ɗinsa ba ne kenan, ba gazawarsa ba ce, amma sai kasance su ne ba su gane ba.
Eh. Mhm.
Kaga ɗaya daga cikin illolin da yake yin nuni da cewar menene ba za a gane din ba, ko dai mutum ya kasance ya ki ganewa da kansa, ko kuma ya kasance bai dawo inda zai kasance ya karɓa domin ya gane ba.
Na'am.
Wannan kenan.
Ahsant.
Matsayi na uku ko kuma martaba ta uku ko daraja ta uku wadda muke abin nan muka ambata bayan matsayin da suke da shi gaba ga Allah da sauransu, sai ya kasance matsayin saƙon da suke ɗauke da shi.
Wanda ya kasance shi ma a irin wannan guri ɗin babu wanda zai yi ishtiraki tare da su.
Akaramakallah.
Babu wanda zai tarayya.
Wani saƙo da suke da sai wani sai ta ganin kamar ko wani wahayi ne aka yi ko
La, ba wahayi bane, saƙon da suke ɗauke da shi ko kuma wazifa in sahat ta'abir Ma'ajji saƙo ɗin, wazifar da suke ɗauke da ita ita ce wazifar da ya kasance babu wanda zai iya tarayya da su a ciki ba tun daga bayan fiyayyen halitta.
na'am malam. Ahsantu.
Da nusus da suka tabbata da a cikin Na'am, da nusus da suka tabbata daga cikin Alkur'ani, da nusus nassosi da suka tabbata daga fiyayyen halitta waɗanda suke fassara abin da ya tabbata a cikin Alkur'ani, ta yadda ya kasance wannan wazifar ta taƙaitu a kansu, a kan irin Imam Husaini da ire-irensa wanda imamanci ya tabbata a kansu kuma ake kiransu da menene?
Wani ce a koma gare su, a karɓa daga gare su, ahsantu.
A imma.
Wato ta ta'ayinin su wa ɗaya bayan ɗaya cewa ga su ga abin da na'am malam.
Na'am, ya ambace su wanda a cikin a gurare da dama fiyayyen halitta a ƙadiyoyi da mas'aloli da gurare da lokuta mabambanta a gaban mabambantan al'umma ya tabbatar da haka ɗin.
Na'am malam. Ahsantu. Ya bayyana matsayinsu da sauransu.
Ya bayyana Da irin wazifar da suke ɗauke da ita wacce ce wazifa din na cewar saƙo da da'awa da kira da fiyayyen halitta ya kasance ya zo da shi kuma ya tabbatar da shi kuma ya isar da shi ga wannan al'umma din.
Ahsantu.
To su wa'annan a'imma din za su ci gaba da tashi da irin wannan wazifa din, ba wai da nufin cewar a'a saƙon za a ci gaba da shi ba ne, a'a, su za su ci gaba da wanzar da saƙo din ne.
Bayyana shi. Na'am. To, na'am.
Ta wace hanya? Ta hanyar isar da shi ga wanda ya kasance ba su isa ba, saƙon bai ishe su ba a wancan lokaci din, ko kuma a'a yanzu su yanzu suka fahimci saƙo din suka karɓa, ko kuma wanda ya kasance Allah zai ci gaba da samar da su ta hanyar wanzar da ita wannan ɗan adamtaka ɗin, wannan insaniya ɗin har izuwa wannan zamani ɗin da muke ciki.
Bai isa musu. Wato kowane zamani da shekaru da wuraren.
Na'am, ya kasance sun tashi da irin wannan saƙo ɗin.
Na'am.
Na farko kenan.
Ahsant.
Na biyu, ta hanyar bayyana wa'yansu mas'aloli ko hukuncin wa'yansu mas'aloli wanda a lokacin fiyayyen halitta akwai hukunci ɗin, amma maurid ɗin bayyana hukunci ɗin bai zo ba, to sai ya kasance su idan maurid ɗin ya zo sai ya kasance sun bayyana wannan hukunci ɗin.
Allahu akbar.
Ko kuma ta hanyar ya kasance an samu halal, an samu matsala a cikin tafiyar da yadda za a ci gaba da wanzar da wannan saƙo da da'awa ta fiyayyen halitta ɗin, sai ya kasance su sun warware wannan matsaloli ɗin.
Na'am. Allahu Na'am, malam.
Wannan ita ce wazifa su wanda ya kasance babu wanda zai yi tarayya a cikin su a cikin wannan, ko da mutum ya karɓa ya ce shi zai jagoranta.
Na'am. Ko da wani yana ganin ya hambara gwamnati ko ya ƙwace mulki ne.
Na'am, to wannan ba shi yake yin nuni da cewar yanzu ya yi tarayya a ciki, ballantana har ya cancanci ci gaba da wanzuwa tare da jagorancin al'umman musulunci da musulmi akan wannan al'amari din ba.
A zahiri. Ahsantum malam. Malam, muna godiya.
Afwan malam.
Allah saka da alkhairi. To bisa dukkan alamu masu kallo lokaci ya sake zagayowa na tafiya hutu. Za mu tafi, idan mun dawo insha Allah za mu buɗe layi domin ba da taku gudunmawa. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa insha Allah. Yanzu haka layi buɗe yake insha Allah domin ba da taku da gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana. To malam, bari mu dawo ga bahasin asalin bahasin na cewa an aika waɗannan wasiƙu zuwa shi gwamnan Madina wato Walid bin Utba. To abin da muke so mu je ga ta malam, ya tashi da wannan aiki ko wazifa da aka umarce shi da ita kenan.
Abdullahi, kamar yadda muka tabbatar da cewar yanzu Walid ya zama gwamnan Madina, kuma sannan sai ya kasance Yazidu ya tura masa da waɗannan wasiƙoƙi ɗin wanda muka ambace su, muka ambaci nokat ɗin da suke cikinsu. Walid ya kasance da ya ji labarin mutuwar Mu'awiya, to abin ya girgiza shi kuma ya zama al'amari mai girma a gurinsa. Shi akan kansa lokacin yana gwamnan Madina, da ya ji labarin yanzu Mu'awiya ya mutu kuma sannan Yazidu shi ne zai ci gaba da gabaki ɗaya tafiyar da al'amura, to abin ya yi zaman masa mai girma. Wanda wannan yake nuna cewa tun kafin mutuwar Mu'awiya ya kasance tafiyar da al'amura ko da ba gabaki ɗaya ba, ko da da unwanin mai jiran gado ne, sun koma hannun Yazidu. To amma tun kafin wa'annan zuwan wa'ansu ƙoƙi ɗin, ya kasance lokacin da Walid ya zo Madina, Ya kasance ya tura domin su yi mu'amala da Marwan ɗan Hakam.
To.
In ban manta ba, shi wannan Marwan ɗin wanda ya kasance Mu'awiya ya sauke shi, tsohon gwamna wanda ya kasance ya sauke shi domin yana ganin ba zai iya cimma hadafinsa na a yi wa Yazidu bai'a ba lokacin yana kan gwamna, har ya saka menene Sa'id ɗan As.
Tsohon gwamna, tsohon gwamna kenan. Karɓar baiwa. Sosai. Sosai.
To sai ya kasance Walid ya kirawo shi har ya kasance yana yi masa aiki a ƙarƙashin, a cikin gwamnatin Madina, a ƙarƙashin kulawar shi Marwan, afwan, a ƙarƙashin kulawar Walid. To zuwa wani lokaci sai ya kasance sun samu bambanci na tafiyar da gwamnatin ko kuma waɗansu abubuwa sun haɗa, sai ya kasance sun samu kamar an yi rigima dai tsakaninsu.
Wato afuwan gata malam, a nan kenan shi sabon gwamna ya kira tsohon gwamna ya kama mishi aiki na gudanarwa cikin gwamnati.
Na'am, na'am, na'am. Amma zuwa wata fatara sai ya kasance sun samu bambanci na sun samu saɓani.
Sun samu saɓani tsaka. Na'am malam Hassan.
Har ya kasance lokacin da suka samu saɓani ɗin, har shi Walid a cikin fadarsa yana cikin jama'a, har ya kasance da ta'birin malam a cikin littafinsa shatamahu, bi ma'ana maza, sai ya kasance har ya
Shi Marwan.
zazzagi Marwan.
To tsohon gwamna kenan.
A wannan zagin da na'am, tsohon gwamna, lokacin da ya yi masa wannan zage-zagen sai ya kasance labari ya ishewa Marwan. Shi Walid bayan ya zagi Marwan a fadarsa, sai ya kasance labari ya ishewa Marwan.
A bayan idon shi kenan aka abin shi.
Da ya ishe masa sai ya kasance ya yankewa Walid, bi ma'ana yanzu ba wata mu'amala da take haɗa su, duk da a matsayin cewar yana garin da shi Walid Madina kenan, shi Marwan yana cikin garin da Walid shine gwamna.
Shi Walid ba wata ma'amala ya gare shi. Kowa ya shiga harkar shi.
Na'am. Har sai lokacin da labarin mutuwar Mu'awiya ya riski Walid, sai ya ƙara kirawo, ya ƙara nemo Marwan.
To, to. A bayan wata mudda kenan, eh.
Bayan wata mudda, tunda ai lokacin da labari ya ishe shi na cewar Mu'awiya ya mutu, abin ya girmama kamar ya kiɗima shi.
Shi,
Shi Walid lokacin yana gwamnan Madina.
aha, eh, na'am.
Amma to duk da wannan saɓanin da yake tsakaninsu da Marwan, na'am,
Eh, afuwan kenan malam. A nan za mu iya cewa shi Walid kenan za mu iya cewa ya fara gwamna ne da tun kafin
tun cikin lokacin, tunda ai hukunci tarihi ya tabbatar da cewar labar
kamar gwamnoni guda uku kuka ambata ga hata malam.
huɗu, hadda da a Madina da Kufa da Basra da Makka.
Eh, akwai a wannan na Madina. Na farko shi wannan Marwan, na biyu Sa'id, kenan bayan shi sai aka kawo shi wannan Walid.
Shi Walid kenan, wanda lokacin da ya kasance lokacin, amma shi da ya zo Madina bayan Yazidu, za mu iya cewa ya kama aiki a gwamnatin Sham, duk da ya kasance wani ɓangare nata tun kafin mutuwar Mu'awiya ne.
Aha. Na Karaga. Dama yana sama, eh, yana, eh.
Saboda na daman yana sama tun da lokacin menene, koda da unwanin wanda zai kasance mai jiran gado ne, amma ya tabbata a matsayin cewar yanzu shine shugaba gabaki ɗaya bayan mahaifinsa ya mutu kenan.
To, eh, ya bar duniya.
To don lokacin da ya kasance an samu wannan saɓani din tun zuwan Walid Madina tsakaninsu da Marwan, to amma bai ƙara neman Marwan ba bayan ya kasance al'amura ba su daidai ba tsakaninsu, an samu ikhtilafi.
To, eh, neman sa.
Sai lokacin da ya kasance labarin mutuwar Mu'awiya ya zo masa, sai ya kasance ya ƙara kiran Walid, ya ƙara kiran Marwan.
To,
Da Marwan ya zo, saboda me ya kira Marwan?
to,
Saboda umarnin da ya zo ta hanyar Yazidu na cewar ya nemi wa'annan mutane ɗin da ya ambata masa a cikin wasiƙa, wanda muka ambata a cikin wasiƙun Yazidu zuwa Marwan, afuwan zuwa Walid, ya neme su su yi bai'a ga Yazidu.
mai girma. To, to,
Sannan kuma idan sun ƙi, ga matakin da zai ɗauka na sara kawukansu, sannan ya tura masa wannan kawuka ɗin nasu. To wannan nukta ɗin, wannan saƙon da yake cikin wasiƙa ɗin ta ƙara girgiza shi bayan mutuwar Mu'awiya da kuma saƙon da yake cikin wasiƙa ɗin na cewar ga abin da zai tashi da shi, yanzu ya zai yi.
inna lillahi. Gafata malam. Eh, eh, yanzu ya zai yi? To,
Sannan kuma ƙari akan haka, bayan cewar yanzu ya zai yi, ga saƙon da yake ciki wasiƙa ɗin ya tashi da shi, an shi kansa an yi tahaddi ɗinsa, bi ma'ana an tsoratar da shi na cewar dole ya tashi da wannan aiki ɗin, ta yadda wa'yansu labarai ɗin, wa'yansu ruwayoyi ɗin sun tabbatar da cewar an yi tahaddi ɗinsa da rayuwarsa ne shi ba.
Ah, an tsoratar da shi. Shi ma kai ne in bai karɓo bai abu ko kuma bai tashi da aikin da.
Eh, da rayuwarsa. Yawwa, zai kasance shi ma rayuwarsa tana cikin hatsari. Kuma Malam Abdullahi, wannan ba sabon al'amari ba ne a cikin abin da ya shafi sarakuna irin su Yazidu a wannan lokaci ɗin.
Allah gata malam.
Idan me zai ƙara tabbatar mana da haka? Yanda ya kasance Mu'awiya
Ya. To,
Ya yi mu'amala da shi kansa Marwan ɗin a wancan lokaci ɗin.
Na'am.
Ai ya yi umarninsa da cewar ya nema masa ya karɓi bai'ar su mutanen Madina lokacin yana gwamnan Madina, tare da waɗansu afrad kamar su ne su Imam Husaini, wanda da ya ga ba zai iya masa ba, me ya masa?
Ƙwarai. Eh, aka mai ritaya.
Matakin da ya ɗauka shine ya sauke shi kawai.
Eh.
Kaga kenan in akan hadafin su idan mutum, na'am, akan hadafin su in mutum suka ga ba zai iya musu ba, za su iya kawar da shi akan matsayinsa, bal ma ƙari akan haka a cikin rayuwarsa.
Shi ne dai, eh, abu yana ci gaba ke. Na'am. Mm. Ya.
To shi matakin da ya samu kansa tsakaninsa da Yazidu a wancan lokaci din, saboda za mu karanta nan gaba, akwai matakin da ya kai har yana cewa da ma ba a haife shi ba balantana har a ambace shi.
Shi, a shi Walid, ya Allah, inna lillahi
Shi Walid. Eh, yana cewa ina ma ba a haife shi ba balantana har ya kasance an ambace shi.
inna lillahi.
Wanda yake ƙara tabbatar mana a irin wannan nukuta din cewar an yi tahaddi din, an tsoratar da shi akan ta yadda ya kasance ana yi masa barazana ga rayuwarsa idan ya kasance bai karɓi wannan, bai tashi da wannan aiki din da aka umarce shi ba ne ya karɓi bai'a ta wa'annan mutanen Madina din, wa bil khusus wa'annan afrat din wa'annan mutane din da aka ambata masa, wa bil khusus abin da ya shafi Imam Husaini, wanda ba mujarradin ma idan ya ki karɓa ba ko kuma suka ki bayarwa ba, a'a, ga wani aiki da zai tashi da su idan ya kasance ba su bayar ba na kisa, sannan kuma ya ɗauki kawuka din ya kai masa.
Ƙwarai. Mummunan aiki ɗin. Mhm. Wani mummunan aiki, eh. Mm.
To da aka zo wannan marhala din, sai ga cewar wannan gabar da take tsakaninsa da Marwan yanzu ba wani abu bace, bari ya ƙara nemo Marwan saboda ya taimaka masa ko ta hanyar shawara ce ya ga cewar ya za a iya tashi da wannan aiki din da Yazidi ya turo masa ta hanyar wasiƙa.
Eh. Mahita, eh, eh.
Don haka sai ya tura wa Marwan saƙo a rubuce, wanda Marwan saƙon da yake cikin rubutu din shi Walid ya tura wa Marwan kenan, wanda saƙon da yake cikin rubutu din ya nuna masa ga wazifar, ga abin da ya faru ga, afwan, na farko ga abin da ya faru ga Mu'awiya na cewar ya mutu, sannan kuma ga abin da ya kasance Yazidi ya turo masa na karɓar bai'a daga gurin wa'insu mutane wanda daga cikinsu shine Imam Husaini, sannan kuma ga abin da ya ce yayi in sun ki da wannan bai'a din shine ya raba kawukansu da jikokinsu, sannan kuma ya tura masa wannan kawuka din nasu.
Mm. To. Mm. Da aka aiko. Mhm. Mm. Mm.
Da ta'abirin malam sai ya kasance shi Marwan sai ya kasance ya tausayawa Walid akan wannan al'amari din.
To. Walid, inna lillahi.
Sai ya zo gurin Marwan din, gurin Walid din, har yake sai shi Walid din yake tambayarsa, ya nemi shawarar shi Walid ya nemi shawararsa akan cewar yanzu ya zai yi da wannan saƙon Yazidu din.
To, to, to.
Kaga izuwa nan guri din kenan.
Wato tsohon
Tsohon gwamna
sabon gwamna yana neman mahita da shawara ya kamata yi.
wurin tsohon gwamna. Ahsantum.
To,
Me Marwan ya tashi da me, na'am, me Marwan yake ba wa Walid shawara, sai yake ce masa ni ina ganin ka kirawo su a wata sa'a, bi ma'ana a wata sa'a a nan guri din, a wani lokaci wanda ya kasance baka zama da jama'a, baka zaman fada, eh, da kai da su, tare da umarni gare su cewar su yi wannan bai'a din ga shi Yazidu.
to. Eh, eh, ya kai da su ya su. Mhm, mhm. To. Mhm.
Idan ya kasance sun karɓa, to sai ya kasance idan ya kasance afuwan sun yi wannan bai'a din, sai ya kasance ka karɓa daga gare su tare da menene sauƙaƙa musu
Mm. Mm. Eh, ba tare da an kai marhala kisa ba, eh, ko aika kawukansu.
yin kisa ba ko wani abu makamancin haka. Yawwa, idan ya kasance ka sun tashi da yin bai'a din, sai ya kasance ka menene ka karɓa daga gare su kuma ka sauƙaƙa musu.
Mhm. Mhm.
Amma idan ya kasance sun ƙi, sai ka daki kawukansu, wuyayensu, bi ma'ana maza sai ka kashe su.
Ya Allah.
Bi ma'ana yana ba shi shawarar ya tamfis ɗin abin da ya gudanar ko ya aikatar da abin da ya kasance
Aka aiko. La haula. To wanda shi wancan lokacin da yana gwamna shi bai yi ba.
Yazidu ya umarce shi. Na'am, amma shi yanzu yana umartarsa ya kasance yayi.
Yanzu yana son, na'am. La haula quwwata.
Yake cewa ka tashi da wannan aiki ɗin kafin su fahimci ko su san cewar Mu'awiya ya mutu.
Eh. Inna lillahi.
Tunda har a wannan lokaci ɗin,
Wato yana so ya rusa mai gwamnati kenan ko?
to da koma ta wace irin ma'ana, har a irin wannan lokaci ɗin da wannan da aka zo daidai wannan gaba ɗin, ba kowa da kowa ya san cewar Mu'awiya ya mutu ba.
To. Mhm. Ya san Mu'awiya ya bar duniya ba, eh.
Na'am, yake cewa domin idan suka san cewar Mu'awiya ya mutu, to zai kasance sun koma izuwa ga mutanensu, sun kirawo su izuwa ga kawukansu.
To. Ah. Ah, eh.
Da ma'anar cewar, na'am, da ma'anar cewar yanzu za su iya kiran jama'arsu ta yadda za su kasance, su koma musu, su kirawo su zuwa ga kawukansu, ta yadda zai kasance daula ko gwamnati ta Yazidu ta samu matsala.
A masa rigakafi. To. Jama'ar su. Su rufa masa baya. Mhm. To.
To ba za ta iya mawajar su ba.
Na'am, da ba ta iya tsayawa gaba gare su ba. Daga lokacin da ya kasance ta samu matsala kuma, zai kasance kai kanka kai ma za ka samu matsala da ta yaya? Ta yadda zai kasance ya samu matsala da Yazidu, wanda kuma Yazidu zai iya menene, ya yi tahaddinsa da menene rayuwarsa, ya tsorata shi ta hanyar rayuwarsa, wanda zai iya rasa rayuwarsa. Don haka ka tashi da wannan aiki din ta ko su yi bai'a, ka karɓi bai'ar su ka tura wa Yazidu, ko kuma su ƙin bai'a, kai tanfiz, ka isar da saƙon da yake cikin wannan wasiƙa din wanda Yazidu ya turo maka, ta yadda zai kasance ka halaka su.
Mallam, muna godiya. Akwai wani malami su mallahi.
Khairan.
Salamun alaikum wa rahmatullah. To ya Allah. To wannan wayarsa ta samu matsala ke.
Na'am. Ta yadda ya kasance kaga izuwa nan guri din ga irin shawarar da Marwan yake bawa Walid.
Ina fatan zai waiwayo. Inna lillahi.
Sai ya kasance na'am, ta shan jini.
Ta shan jini.
Saboda kar ya kasance an kai ga natija yanzu sun tsaya gaba ga daular Yazid, na'am, Yazidu. Sai yake ba shi labari, yake gaya masa, amma fa shi a cikin duk waɗannan mutane ɗin da Imam Husaini da irin su Abdullah dan Abbas da na'am da irin su Abdullah dan Zubair, sai yake cewa dukkan su irin wannan matakin zaka ɗauka musu, ko su yi bai'a ko a kashe su.
To. So Abdurrahman dan Abubakar.
Amma sai yi istisna ɗin wani mutum ɗaya, shine Abdullah dan Umar.
To.
Yake cewa shi wannan bawan Allah ɗin, na'am, ɗan khalifa na biyu, yake cewa shi wannan bawan Allah ɗin ba yana su ba sai an kai ga zubar da jininsa ba, saboda me?
To. Wato ɗan khalifa na biyu kenan. To. To.
Shi ba so yake yayi ya jagoranci al'umma ba. Shi kawai idan duk inda mutane suka yi shi zai bi, don haka shi za a iya kaffafa masa, za a iya rangwanta masa hukunci.
Inna lillahi. Eh. Ko aka mai tahdidi zai sallama.
Na'am, kuma wannan ibarar shi Abdullahi dan Umar ta tabbatar da haka.
To.
Lokacin tun a wancan baya mun ambaci cewar na'am, yake cewa da aka tura masa da wasiƙa, Mu'awiya ya tura mai da wasiƙa, a cikin amsar da ya bayar na cewa duk inda mutane suka yi shi zai yi nan guri ɗin.
Eh, ƙwarai. Mu'awiya ya ce mishi ya haka. Sosai. Suka maili. To.
Don haka sai yake yin nuni da cewar shi daman kamar yadda mai littafi ya ambata yake cewa yana da al'amuransa menene masu sauƙi ne, layyin ne, masu sauƙi ne.
Lai. To.
Don haka ibararsa ta hanyar amsar da ya ba wa Mu'awiya sai yake yin nuni da cewar shi shaksiyarsa,
Kamar yanzu wanga shi ma hangen shi ya zama haka nan.
na'am, shi shaksiyarsa ba ta cewar ko a faɗa da shi ba ne ko a takura masa ne, balantana har a kai ga menene zubar da jininsa.
Na'am.
Don haka a nan guri din shi ma Marwan yake tabbatarwa da Walid cewar shi wannan ba sai an kai ga menene zubar da jini ko wani abu makamancin haka ba, saboda ba shi ba yana son menene zubar da jini ba ne ko kuma ya kasance yayi tasalluti, yayi jagoranci ko ya mulki al'umma ba ne.
Ga zubar da jininsa. Na'am.
Me ya faru bayan nan? Kaga izuwa nan guri din ga shawarar da ya kasance Marwan ya bawa
Ɗayan ba da eh. Walid.
Walid ta yadda zai kasance ya aikata saƙon da yake cikin wasiƙar da Yazidu ya aiko wa da shi Walid kenan.
To. Ya aiko masa.
Me suka tashi da shi zuwa nan guri din?
To.
Sai ya kasance an aika Walid ya aika Abdullah dan Amru
To. To.
dan Uthman, ya aika shi zuwa ga Imamu Husaini da kuma Abdullahi ɗan Zubair, wanda a cikin saƙo ɗin yake kiransu da su yi wa Yazidu bai'a.
Ya Allah.
Kaga kenan zai yi tamfis ɗin abin zai gudanar ko kuma zai aikata abin da yake cikin saƙon da Yazidu ya turo masa.
Bai'a. Ya aiko masa.
Sai ya kasance shi wannan Abdullahi ɗan Amr ɗan Uthman sai ya kasance ya same su, ya sami Imam Husaini da Abdullahi ɗan Zubair a cikin masallaci suna zaune.
To. To.
Samun su da ya a cikin masallaci suna zaune, sai ya zo musu a cikin wata sa'a wanda ya kasance Walid baya zama da mutane a wannan sa'a din.
To.
Yake kiransu da cewar su zo, Walid yana kiransu, amma a wannan sa'a din da yake kiransu ya kasance Walid baya zaman fada ko kuma baya zama tare da mutane a fadarsa a wannan daidai wannan lokaci din.
A wannan lokaci. To. Kenan wata alama ce kuma wanda zai ba da cewa akwai wani abu.
Sai na'am, akwai wani abu.
Na'am.
Sai ya kasance ƙala ko kuma faƙala, sai ya ce ku amshi kiran shugaba, yani bi ma'ana ku karɓi kiran da shugaba ya yi muku.
To.
Sai suka ce masa, su da Imam Hussein da Abdullah dan Zubair, sai suka ce masa ka tafi za mu zo.
To. Dan Zubair.
Bayan ya ce sun ce masa ka tafi za mu zo, Na'am, yana kiran su fada, amma ba a lokacin da ya kasance akwai al'umma ba ko kuma yake kasance yana zama tare da jama'a ba.
Kenan yana kiransa fada. Akwai jama'a wannan wuri.
Sai kasance ɗan Zubair, shi Abdullahi bin Zubair, ya ce da Imamu Husaini, me kake gani game ga wannan turowar da ya yi mana ko kuma wannan kiran da ya mana a daidai wannan sa'a din ko kuma a daidai wannan lokaci din wadda ta kasance baya zama tare da jama'a ko kuma ba tare da jama'a ba a wannan majalis din da yake zaune?
Wannan kira kenan. To.
Sai Imam Husaini, kaga kamar Yazid ibn Zubair yake tambayar Imam Husaini kenan, saboda shi ma ya ihsasin cewar ba maki akwai wani abu.
Eh. Eh. Akwai wani abu.
Me Imam Husaini ya bashi amsa? Sai yake cewa ina tunanin wannan tsaghiya din, bi ma'ana wannan zalima din, cewar Mu'awiya yake nufi kenan da cewar ta halaka.
To. To. To, na'am.
Yake cewar ina tunanin cewar Mu'awiya ya mutu, shine madmunin ko kuma mafhumin ibarar Imam Hussein.
To, eh. Wagga alama ai ce. Eh. Na'am malam.
Yake cewar ina tunanin da cewar menene ta mutu. Don haka sai ya kira mu domin ya karɓi bai'ar Yazidu daga gare mu.
To.
Ga menene? Ga domin ya kasance bai'ar mu ta tabbata a gare su.
A miƙa waya.
Tun kafin ya kasance cewar
Jama'a ya watsu.
labarin mutuwar Yazidu ya watsu.
Na'am.
Afuwan, labarin mutuwar Mu'awiya ya watsu.
Yawa, eh.
Saboda suna tsoron cewar idan har labarin mutuwar Mu'awiya ya watsu, to zai kasance wa'yansu gagga-gagga da suke gani ko kuma wa'yansu dattijai da suke gani ko wa'yansu wa'yanda suke da al'umma a bayansu suke ganin za su yi yanzu za su iya tsayawa gaba ga Yazidu, domin ya kasance su ma sun iya hayya wata al'umma wadda za ta kasance tana bayan su, wadda za ta iya muƙabil din, za ta iya fuskantar Yazidu.
Eh. Eh. Mawajahat, eh, na'am malam.
Don haka yanzu tun kafin idan ya kasance al'umma ta sani, to wannan al'amari din shi zai faru.
Eh.
To tun kafin al'umma ta sani kuma bil khusus ya kasance ba tare da al'umma ba, ba tare gaba ga al'umma ba, sai a kira wasu sai su ba da wannan bai'a din.
Na. Bari su yi sauri. Eh, sun fahimci. Eh.
Saboda idan ya kasance gaba ga al'umma ne, gaba da lokacin da yake zama a fadar mutane, a fadarsa ne tare da mutane, to mutane za su iya bayani ko kuma za su iya tambaya, ko kuma su Imam Husaini su ambaci cewar Mu'awiya ya mutu.
Ah, eh. Na'am.
To haka kenan sai ya kasance kowa ya sani kenan.
To, eh. Kawai ya rusa abun. Na'am.
Amma yanzu a wannan sa'a din da ya kasance babu kowa, sai ya kasance sun karɓi bai'ar su ba tare da kowa ya sani ba, sai su tamfi su ci gaba da al'amuran su ta yadda zai kasance lokacin da al'umma za ta fahimci Mu'awiya ya mutu, to su sun kai wata gaba ta yadda zai kasance sun iya wannan al'umma din wadda suke bayan wa'annan afrat din bata iya tasiri gaba ga shaksiyar Yazidu da kuma wanda ya kasance suna tare da Yazidu ba.
Eh. Rahat. Cikin sauƙi yadda suke gani. Na'am. Eh. Mawajaha ɗin. Eh. Na'am.
Sai ya gaya wa shi Imam Hussein, sai ya bawa Ibn Zubair wannan amsa din.
Zubair wannan. Na'am.
Sai Ibn Zubair din yake ƙara tambayarsa, to yanzu me kake, sai yake ce masa ni ma abin da nake tunani kenan.
Da kake gani. To, na'am.
To yanzu me kake ƙoƙari ko me kake son sana'antawa, me zaka tashi game ga wannan kiran da ya kasance ya yi maka?
Da, eh.
Sai Imam Husaini yake ce masa zai tara waɗanda suke tare da shi da ahalinsa da wanda suke tare da shi na al'umma ya gaya musu, sannan ya tafi zuwa ga shi Walid ɗin.
Ah, eh.
Bayan ya sanar da su, sannan sai ya tafi zuwa ga shi Walid ɗin, tare da zaunar da wannan mutane ɗin ko waɗanda suke tare da shi a bakin ƙofa, ta yadda zai kasance dukkan abin da zai je ya zo suna sane, suna tare da kuma Imam Husaini.
Na'am. Aha. Na'am malam. To, na'am. Ah.
Ko da wani abu mummuna zai sami Imam Husaini, to yana tare da shirin.
Allahu akbar. Eh. Suna da labari. Eh.
Ahsantum.
Na'am.
Wanda kuna mana ishara, kuna ishara cewar lokaci ya cin mana, amma in muka dawo a jalsa ta gaba za mu ga cewar ya Imam Husaini ya je gurin Walid, kuma da wani irin shiri ya je gurin Walid, sannan kuma me ya faru tare da tsakaninsa da shi da Walid.
Eh, ana ce. Eh. Ahsantum malam.
Afwan, afwan,
Malam, muna ba da haƙuri. An ce lokaci ya yi halinsa.
khairan.
Allah biya insha Allah.
Na'am.
Muna godiya. To masu kallo, a nan za mu dasa aya. An nuna mana lokaci ya kawo jiki sosai na shi wannan shiri ɗin insha Allah. A nan za mu yi bankwana da ku a madadin da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙon muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.